Yanzu nan da kika gamu daga gidan mai gari muke.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayo ni Furera. Ashe ban kwana muke da na dudu. Duk wannan abubuwan alkhairin da yake min ashe na ban kwana ne.
A satin da ya gabata cikin shirin Daɗin Kowa.
Kamar yaya bacin ka je da kai da AK kun jo ne kawai harkoki kake alaji ba ka da wata matsala.
Ni fa gaba ɗaya na kasa gane kaina ne. Kwata-kwata ni gaba ɗaya yanzu garin nan ya ishe ni. Duk sanda na kwanta ba abin da nake sai mugayen mafarke-mafarke.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alawiya.
Inna, me ya samu baba inna?
Malam baya numfashi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baba. Baba, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ina zan saka raina. Waye zai kula min da su Jimmala da Iroro? Dole in tattara yana wa yana wani koma ɗan baure.
Daɗin Kowa.
Yawwa, gashi Malam Musa. Shikenan, ba abin da za a baka?
A'a, shikenan nake buƙata. Ai na riga na faɗa maka. Ruwan shayin kawai nake so, ba sai ka haɗa da biredi ba. Domin so nake in sha shi haka. Gasa wannan cikin nan nawa.
Ni ba abin ya bani mamaki. A ce irin ku masu iyali, masu amare, suna karin kumallo a waje.
Daga aikin kwana nake.
Yawwa.
Ko gidan ma ban ƙarasa ba.
Oh.
Eh, ko gidan ma ban ƙarasa ba. To ka ji sarki. Ka san jiya da daddare ɗin nan an ɗan yayyafi. Garin yayi sanyi. To hakan ne ya sanya ba abin da nake so in zuba a cikin nan nawa sai ruwa mai zafi.
Haka ne, gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kaga da na isa gida, na san Hansatu ta gama ɗumaman tuwo. Sai ta narka min man shanu. Ta baɗe min shi da yajin daddawa. Ka san baiwa Allah nan. In dai sanin sirrin girki ne, to Allah ya hore mata.
Allah, Malam Musa.
Kin gama zuba abinci?
Na gama.
To bari na ɗauko takardar magani da likita ya ce a siyo, sai ki biya ki siya ki tafi da shi.
Mama, da wane kuɗi zan siya wa baba magani? Kin san tunda wannan abin ya faru, ban buɗe shagona ba. Kuma ni kaɗai nake ɗawainiya da shi, mama. Ba ni da kuɗi.
Hankuri za ki, Sufeda. Allah ne sai baki lada. Kuma wannan abun da kina yi, babanki ne kina yi wa.
To shikenan mama. Ki ɗauko min takardar maganin, ko rance ne zan yi, zan siya mishi.
Wane ne sai baki bashi, Sufeda? Eh? Kin san yanzu babu kuɗi a hannun mutane. Kuma ba na so a zo ana cewa ki ba su kuɗi, ki ba su kuɗinsu.
Mama, kin san tunda wannan abin da ya faru da baba, daidai da rana ɗaya ban buɗe shago ba. Dole ne in ci bashi in siya mishi maganin nan.
To, Allah ya baki lada. Bari na ɗauko miki takarda.
To mama. Wannan rayuwa, wannan rayuwa da wahala take. O ni Allah.
Ka duba irin shirgegen dutsen da yaran nan suka jeho min kai rumfa. Yanzu da ya sun jeho wani fa.
Shikenan, da sai su ruguje masa kai. Kuma a ƙarshe babu abin da za a yi da ya wuce a cewa mutum ya yi haƙuri.
Haka ne wallahi. Shikenan an cuci mutum.
Wallahi yaran nan ba matuƙar ba ƙaramin bani tsoro suka yi ba wallahi dan tani.
Amma kai dai ka bani kunya. Saurayi kamar ka da kafirin tsoro haka. Kai da ya kamata a ce a yanzu haka kana gidan soja a matsayin wanda yake ɗaukan horon zama sojan da zai kare ƙasarsa. Amma yanzu gashi ka buge da tsoro a rumfar mai shayi.
To ai Malam Musa dan baya da ko ƙato da gora ba zai iya ba.
Ai na ga alama. Ina matashi kamar sa. Na shiga aikin soja. So uku ina zuwa fagen daga.
Allah Malam Musa.
An gaya maka ni ɗin lakwa-lakwa ne. Kai bari ma in faɗa maka ji. Lokacin ina bataliya ta 13. Babu ƙwararre jajirtaccen soja kamata. Domin duk wani bom da aka ɗana a fagen daga, ni kaɗai nake iya kwance shi in kuma lalata shi. Lokacin yaƙin Liberia, an taɓa dasa wani shirgegen bom mai nauyin kilogram 900. Da ba don Allah ya sa ina wajen ba, da bom ɗin nan ya baje birnin Monrovia gaba ɗayanta.
Hai Malam Musa.
Ni ɗin da kake gani, ni na ceci birnin ta hanyar dabaru da kuma ƙwarewa ta a soja.
Ya ciwo na.
Kai Malam Musa.
Wato ƙarya ne kenan.
A'a ba haka nake nufi ba. Irin ƙoƙarin da kai ne yake burge ni Malam Musa.
Ai to.
Namiji ne ai kai.
Kada ki damu mama. Insha Allah zan siya mishi.
Yauwa Zubaida, Allah ya yi miki albarka.
Amin.
Ah, ẹ káàárọ̀ Kúnlé. Pẹ̀lẹ́.
Ya Zubaida, na ji kuna magana kuɗi magani, nawa ne kuɗi magani ne?
3,500 suka rubuta.
Ok. Ga shi sai a siya masa.
Kule, a ina ka samu wannan kuɗi?
Wannan aiki ne da ina zuwa nan nake samun kuɗi.
To, na gode, ka yi ƙoƙari. Na gode.
Allah ya saka da alkhairi Kulle.
Ni yanzu bari in tafi aiki.
Kule, ka kula sosai. Ka san gari yanzu babu lafiya. Ka kula.
Ok.
Allah ya ba da sa'a.
Ok.
Allah ya ba da sa'a.
Ok, ó dàbọ̀.
Allah ya maka albarka. Sannu.
A'a. Mai gidan an tashi kenan.
Ya farka inna. Yana farka kuma sai ya farka da rigima.
A'a, kar ki ce haka. Ai yayi ƙoƙari. Tun fa jiya da ya kwanta bai motsa ba, ko da daddare fa ban ji kukansa ba.
Inna, ya jikin baba?
Malam, jiki alhamdulillah ya ji sauƙi. Dan dumaman ma da na kai masa sai da ya share shi tas.
Lalle kan baba ya samu sauƙi.
Alhamdulillah kam.
Na farka kuma ban ga Alawiya ba, ko maganin baba ta je sowa?
Ba can ta tafi ba. Ta tafi gidan Hajiya Sailuba da kin san gobe ake wa 'ya'yanta mata aure. To ta je ta fara musu ƙunshi da wuri.
To yanzu inna haka za a bar baba ba tare da an so masa magani ba?
Ke ma dai kin san halin malam da masifaffen son kuɗinsa. Babu yadda ban yi da malam ya ba da kuɗi a je a siyo masa magani ba, amma fafir yaƙi ya fi so ya zauna ciwo ya ta cinsa. Kai. Allah ya canja wa malam wannan hali nasa na son kuɗin masifa.
Amin inna.
Kin ga. Ka Amadu. Ban mai gidan bashi kokon, ke kuma ki je ki zuba dumaman ki ci. Kin ga kar ya huce. Na san dai su Binta kafin su dawo daga makaranta allo nasu ya riga ya sanyi.
To inna.
Madu. Ya ka mai gidan, kawo shi.
Hansatu, na ji lokacin da ke ƙoƙarin shiga ban ɗaki kamar kina magana.
Magana nake yi mana.
To ina jinki.
Yanzu baban Badaru, a ce shi kenan sai dai mu sa ido yarinyar nan ta ɓata kenan?
Haba Hansatu, kin ga fa irin ƙoƙarin da nake yi wajen binciko inda yarinyar take. Amma har yanzu Allah bai sa mun samu nasarar gano inda take ba. Ni ba na son ga kina wannan kukan. Wannan kukan naki ɗaga mun hankali yake yi.
Dole ne kuka, baban Badaru. Saboda ban san halin da yarinyar nan take ciki ba. Tana raye, ba ta raye, ban sani ba.
To yanzu da wanne zan ji? Da batan Samira zan ji ko da wannan kukan da yake yi? To na ji, yanzu me yake so a yi?
Tun da dai labari ya zo cewa yaran nan kwashe su aka yi ko?
Haka aka ce.
To, me zai hana ka saka kayanka, ma'ana ka sa kakinka na aikin sojoji, ka bi sawun waɗanda suka kwashe su ɗin? Tunda duk garin nan na daɗin kowa ya sani babu jarumin soja kamar ka.
Ni? In bi sawun suwa?
Mu ɗan tsaya daga gefen nan mu yi magana ko? Haba Nazir, ba faɗa me zai kawo gaba? Shiru kwana biyu.
Hajiya Zubi kenan, ba za ki gane ba ne. Rayuwar ce ta zama wani abu daban wallahi. Struggles ya yi yawa, ga abubuwa nan can nan can, abubuwa sun yi yawa.
Kullum haka kake cewa, haba Nazir, wayanka na kira ma baka ɗaga min waya ba fa.
Amma Hajiya Zubi, ba za ki gane ba ne. Ko jiyan nan wallahi na wuce ta ƙofan shagonki, amma sai na ga shagon a rufe. Da na so in ɗan shiga in ce hello hi ɗin nan sai in wuce.
Ai ni na daɗe ban buɗe shago ba.
Me yasa?
Baka da labarin abin da ya faru da mahaifina ne?
Me ya faru da shi?
A wannan itila'in da ya faru a garin Daɗin Kowa har da mahaifina ya ritsa da shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
A yanzu haka yana asibiti.
Allah sarki. To ya jikin nashi?
Da sauƙi, yanzu ma haka asibitin zan tafi, zan je in kai mishi abinci.
Wallahi ba ni da labari.
Allah sarki.
Ka kin ga ko wallahi ba dan ina sauri in je wani wuri ba da na bi ki yanzu mu je kawai in gaishe shi. Insha Allah yau ko gobe in Allah yadda zan zo in duba shi.
To shikenan, Allah ya baka iko kuma Allah ya sa da gaske kake.
Amin, amin. A insha Allah. Allah ya ƙara mai lafiya. Bari in ƙarasa.
Amin, amin. To Nazir.
Yawwa.
Shi fa aikin soja da kike gani ba aiki ne na rashin hankali ba. Aiki ne na mutane masu zuzzurfan tunani da kuma hangen nesa.
Kawai ka ce min ba za ka iya ba, baban Badaru. Fakat na haƙura.
Ba wai iyawa ne ba zan ba, amma a ƙa'idar aikin soja laifi ne babban mutum ya yi kan tafi da rayuwarsa. Mutanen nan fa ni na gansu da idona, kuma ke da kanki sai da na gaya miki cewa sun auna ni da bindiga sau wajen 70, suna kai min harbi da manyan-manyan bindigogi ina zillewa.
Dakata Malam Musa, dakata Malam Musa, ni ba za ka ishe da labarin ƙanzon kurege ba. Ba za ka iya ba, kawai ka rabu da ni, ka rabu da ni.
A sha! Wato har yanzu kin kasa fahimtar abin da nake so in nusar da ki. Mutanen nan fa ba fa ƙananan hatsabibai ba ne. Ni fa ba kai kaina ne gurinsu ba, Amma kina ganin irin yadda na sha da ƙyar dan ma cewa fa ni gogaggen soja ne. To ina kuma a ce in ɗauki ƙafa in kai kaina gurinsu? Aikin ga haihuwar guzuma za a yi, ya kwanci uwa kwanci.
Kawai ka ce ba za ka iya ba.
A dakata! Yanzu abin da nake ganin za a yi, addu'a ya kamata a dirfafa akan Allah ya bayyana ta, ya dawo da ita gida cikin ƙoshin lafiya. Malam Hassan ɗin nan an ce malami ne mai zafin addu'a.
Addu'a takobin mumini. Amma kai dai ba za ka iya ba, ragon maza kawai.
Ba za mu ba abin da malamanmu suka faɗa mana ba, addu'ar dai za mu riƙe.
Malam.
Malam Ɗantani.
Tica uban karatu. Ɗantani. Assalamu alaikum. Ya gida, ya al'amura?
Alhamdulillah.
Ya Lafiya, alhamdulillah.
Ya garin kuma? Ya muka ji da waɗannan abubuwa da suka faru?
Kai, bari. Malam Kutar.
Wallahi ban sani ba, shi yasa kaga ban zo na yi maka gaisuwa ba.
Ai ba komai, Malam Kutar, jama'a da dama ma sun zo. Kaga amfanin zama da mutane lafiya ke.
Allah ya ji kan Sallau.
Amin.
Kai kuma Allah ya baka haƙurin jure rashi.
Amin, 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 Malam Kutar, godiya nake, godiya nake, godiya nake. Haka rayuwa take.
Amin. Ai abin da sai a hankali, ba a cewa komai. Allah Ɗantani.
Malam Kutar, to har da wata wahala haka, Malam Kutar, to ba komai.
ba Iyalinsa, ai ba Ba komai ba.
Shikenan. Yanzu ma gidan ne. Wato kuma abin tausayi, abin mamaki, tana da juna biyu wata 3. Kuma abin tausayi ko Sallau ɗin bata sanarwa ba. Kai.
Allah ya bada Allah ya bada haƙuri.
Godiya nake. Godiya nake, godiya nake.
Shikenan, Ɗantani.
A gaskiya Nazir, ba ƙaramin mamaki na yi ba a lokacin da na ga wayarka, wai kuma ka ce min kana ƙofar gidanmu. Na yi mamaki fa.
To ban da ke Maryam, me abin mamaki a wajen? Ai ban ga wani abin mamaki ba. Ke ma kin san ƙaramin aiki na ne, ba abin da ba zan iya yi ba.
Haka ne. To ya na ga tunda na miƙa maka lemun nan ko kurɓa ba kai ba?
Ai lemon ne, anya zai shawo kuwa? Kin ga da farko, saboda lokacin da kika bani lemon nan, na ga har wani raɓa yake yi saboda sanyi.
Me zai hana?
Amma kin san wani abu? Da kika fito, na kalli fuskanki. Na ga annurin da ke fuskanki. Wani ƙyalli da na gani kamar madubi. Sai na ji kawai ai na ma ƙoshi, bari ma iya shan lemon ba.
Nazir kenan. Har yanzu dai kana nan a yanda kake, baka canja ba.
To so kike in canja?
To ko yanzu ma waƙar za a sake rera mu.
Waƙa kuma? Ni tambayan ma da nake expecting ki min har yanzu baki min ba.
Wace tambaya kenan?
Ya kamata ki min tambaya, ki tambaye ni dalilin zuwa na wajenki. Me ke tafe da ni?
To yi haƙuri. Yanzu bara na tambaye ka. Menene dalilin zuwanka?
Maryam.
Na'am.
Na zo ne wajenki don na jaddada miki maganar soyayya ta tsakanina da ke. Kuma so nake mu wuce wannan stage ɗin. So nake yi ya kai mu ga maganar aure.
Aure.
A ina magungunan da na rubuta na ce a siyo? Yawwa, zuwa anjima za a amfani da wayannan magunguna kamar lokacin da za a masa aikin cire harsashin da ke jikinsa ko? Ajiye shi.
Doctor, barka da aiki.
Barka da aiki. Lafiya.
Na gaji.
Lafiya.
Ya aiki?
Lafiya.
Sunana Darazo Mai Kefas.
Okay.
Daga ofis ɗin bincike na farin kaya muke. Muna buƙatar mu tattauna wasu maganganu da patient ɗinka.
Amma ina fatan tambayoyin naku ba masu tsawo ba ne domin yana buƙatar hutu yanzu.
No, kar ka damu. Ba wasu tambayoyi masu tsayi ba ne. So cikin ɗan ƙanƙanin lokaci za mu gama da shi, insha Allah.
To shi kenan, ba matsala. Allah ya ba da sa'a.
Thank you very much.
You're welcome.
Mun gode, doctor.
Sannu ba? Ya mai jikin? Da sauƙi. Allah ƙara sauƙi.
Mu jami'an tsaro ne. Muna buƙatar mu tattauna maganganu da mahaifinki.
Me ya haɗa jami'an tsaro da mara lafiya?
Haba Maryam, ya za ki tafi ba mu gama magana ba? Ya kamata mu ƙarƙare maganar nan kafin ki tafi ai ko?
Nazir kenan. Ai wannan maganar da na faɗa maka ita ce magana ta gaskiya da gaskiya.
Tsaya mana, dakata Maryam. Dan Allah ni ba na son wasa. Ke kin cika so ki rinƙa wasa a lamarin nan wallahi. Da zaran an ɗauko wani magana serious sai ki rinƙa sako wasa. Wannan magana ne fa da bai kamata ki sako wasa ciki ba.
Wasa?
Eh mana.
Wasa fa ka ce, Nazir. Me yasa kake tunanin wasa nake yi maka? Haba Nazir, kada fa ka manta. Akwai lokacin da na yi ta binka, na yi ta binka. Amma baka ɗauke ni da muhimmanci ba. Sai yanzu ne kake tunanin wasa nake yi maka?
Maryam, dakata ki ji. Gani yanzu na dawo. Kuma ina son ki bani wannan daman don in tabbatar miki da gaske nake ba da wasa na zo ba. In kina so ki tabbatar da haka, ki bani nan da sati 2 zan turo magabata na. In ya so sai su zo su zauna da magabatanki a yi magana. Ki tabbatar da gaske nake yi.
Ba ma sai ka yi wahalar turo su ba. Sabida a yanzu Nazir ka riga ka yi sakaci. Zan ma sake jaddada maka da cewa ni fa an riga an tsayar min da miji. Nan da ƙarshen watan gobe zan aiko maka da katin ɗaurin aure na insha Allah. To, ni dai na gode da wannan ziyara da ka kawo min. Na ji daɗi. Allah ya ba da ladan zumunci. Sai an jima.
Baba, idan na fahimce ka, lokacin da wannan al'amarin ya faru, kana so ka ce ka ga wucewar mutum biyu akan babur ko?
Haka ne. Lokacin da nake tsaye, na ga mutane guda biyu akan babur suka zo suka wuce ta gabana da gudu. Na gansu. Ba ni ruwa.
Sannu.
Sannu baba. Baba, zan so in san lokacin da waɗannan mutanen suka wuce ta gabanka akan babur, waɗanne iri ne? Ina nufin yanayin shekarunsu.
Matasa ne dai ba masu yawan shekaru ba, ba masu yawan shekaru ba. Wucewarsu ke da wuya, kawai sai na ji ƙarar harbe-harbe. Ba daɗewa kuma kawai sai na ji harbi a jikina.
Baba, za ka iya shaida yaran da ka gani? Sannan za ka iya tuna wani muhimmin al'amari da ya faru kafin wannan lokacin?
To, akwai wani bawan Allah da ya zo yana neman gidan haya a wurina. Kuma tare da shi akwai su waɗannan matasan guda biyu da su suka zo tare.
Ko wane ne wannan mutumin da ya zo neman haya wajenka?
To, shi ne wanda ya zo, shi ne wanda ya zo ya sauka a
Baba.
Yawa kai, lala zo mana. Ka san gidan da Malam Kabiru Makaho ya koma? Ina ne gidan? Wow, ashe na gane kwatancen. Da Allah ka shiga gidan ko ka ce ana kiran Gimbiya. Allah ya sauri kaji?
Aminu alaikum salam. A ɗan Asabe, ina gajiya? Ya gida?
Wai Gimbiya ta ce.
Gimbiya?
Eh.
Injuwa?
Inji wani.
Baka san shi ba? Ka je ka ce tana zuwa.
To.
Gimbiya! Gimbiya!
Na'am?
Zo mana.
Bari in baka wannan ko?
Gani ina.
Wai wani na sallama da ke a waje.
Wani na sallama da ni a waje? To wane ne kenan?
Ni ma ban sani ba. Ina nan da yanzu yaro ya shigo, ice ana sallama da ke.
Ina komawa yake sallama da ni ba sai na je ba. Tunda ni ba wanda muka yi da shi zai zo nema na.
Ba za a yi haka ba, Gimbiya. Kika san da me ya zo? Wataƙila bakon da ya zo da alkhairi ya zo miki. Ɗauki takalminki ki je ki ga kowaye.
To shikenan, bari in je tunda kin umarce ni da haka.
Barka da sallah muke muku daɗin kowa. Barka da sallah muke muku daɗin kowa. Malam, yanzu ya sa ka shigo mana guri ko sallama babu? At least kai sallama mana.
Dan Allah malam, ka rabu da ni. Ka bar ni in ji da abin da ke damuna. Me ruwanka in ban yi sallama ba? It means ba na son in yi magana, sai ka rabu da ni.
To ai baka faɗa min ka fara azumi ba. Dama ka fara azumin magana ne ban sani ba?
Eh, na fara azumin magana. Ka rabu da ni, ba na son magana.
To me yake damun ka? Abokina, faɗa min me yake damun ka.
Dan Allah malam, ka bar ni.
Kai, kai, na rantse da Allah sai ka gama abin da ke damun ka yau. Me yake damun ka? Wani irin rayuwa ce wannan? Ah.
To ba ka shaƙe nan gaya ma abin da ke damuna ba?
Da farko dai zan fara baki haƙuri akan abubuwan da suka faru, kuma ina iya ƙoƙari na da in ga Daddy ya dawo da ke kin ci gaba da aiki. Ina fatan dai laifin Daddy bai shafe mu ba ko?
Ba komai wallahi. Ni ban ƙulce ku da komai ba. Ka san duk ɗan adam iya tafiya a cikin zaren ƙaddarar rayuwarsa.
Haka ne. To a Gimbiya, yanzu me kike yi?
Babu abin da nake yi tunda na baro gidanku.
Oh. Allah, bari in baki wannan ki yi amfani da shi.
Ka riƙe abinka, za su maka amfani. Na gode.
Amma kin san ba roƙona kika yi ba ko? Kuma babu kyau mai da hannun kyauta baya, ki karɓa baki ne.
Kai haƙuri Haidar. Ba zan karɓa ba, ka riƙe kuɗinka. Na gode da irin karamawan da kake gare ni. Idan ka je ka gaida su Hajiya. Sai an jima.
Kai, zo mana da Allah ya. Me a cikin kwalin nan?
Wallahi ma ba mu sani ba.
Ba ku sani ba? To ya ajiye?
Masu mota ne dai suka aje suka gudu.
To kun san su?
A'a, ba mu san su ba.
Cap! Amma daga ganin wannan abun akwai matsala.
Inna.
Na Haidar ne ɗan gidan Alhaji Sani wanda na yi aiki a gidansu.
Haidar. To me ya zo yi wurinki? Ko ya zo magana komawar ki aiki ne gidansu?
Ba wannan ne ya kawo shi ba. Ya zo ne domin ya gani mu gaisa. Har ban kyautan kuɗi amma ban karɓa ba.
Gimbiya.
Na'am.
Ya kamata ki san halin mazan yanzu. Kuma ke kanki ke mai ba da labarin halin mazan yanzu ne. Ya kamata ki lura, kin ji ko?
Wallahi ina shi yasa ban saki jikina ma da shi ba. Saboda ni har yanzu tsoron mazan yanzu nake.
Abin tsoro ne, amma kuma ba duka suka tare suka zama ɗaya ba. Ya kamata ku riƙa aiki da hankali wajen tantance namiji na gari. Kin ji ko?
To inna.
Allah ya rufe asiri.
Amin. Au. Ina? Alawi bata da har yanzu.
Au. Kin san halin Hajiya Seluba. Mace ce mai jama'a. Ƙarshen ta aikin ne ya mata yawa. Amma dai yadda aka yi dai na san ta kusa dawowa ai.
Amma ai da ta sani ta tashe ni mun tafi tare, na san ba zan rasa abin da zan taya ta ba.
Ai an riga an gama kuma sai dai wani jiƙon.
Jima malam, ban san renin wayo. Na gaya ma abu ka tsaya kana min dariya.
To yanzu idan mai dariya ku kake so ne wa?
In fa ba za ka taya ni bakin ciki ba a wannan lamarin, gaskiya ba na son ka rinka min dariya. Wannan ai renin wayo ne.
To amma Malam Alhaji, an ga wannan abun ba wani abin tashin duniya ba ne. Eh, mata ne ga su a gari da yawa. Haba da Allah.
Sai ka ce na zama Sunusi Marshal, kar ka rena min wayo. Bari in gaya ma wani abu ɗaya, gaskiya ka daina min haka.
Kai, kaga, ni wallahi ban ma ga laifin Maryam ba. Saboda yarinyar nan ba irin bin da bata yi ma ba, amma daga baya ka ƙi bata muhimmanci. Yawwa, dama akwai wani saƙo ma da aka bani, kamar yadda na baka na Maryam ka kira ta, an bani wata namba a ce in baka. Yes.
Saƙo kuma?
Eh, saƙo.
Wani irin saƙo?
Ah, bari in ɗauko in baka. Ka ga wannan lambar? To Alawiya ce ta zo neman ka baka nan. Ta ce kuma ka kira ta idan ka zo a waya.
Dan Allah da gaske kake ko wasa?
A da gaske mana, ai ka san bana wasa da irin wannan sabgar ai. Up, sorry da Allah. Ba Alawiya ba. Zakari mai CD ne ya ce da Allah ya zo kira shi.
Kai, amma wallahi kai ɗan reni, dalla tashi ka ban wuri.
Ai hakan nan da ka gani ranka daɗe. Ko wajen sana'ata ban iya ƙarasa ba. Na ce dole na sai na zo na sanar da kai abin da yake faruwa domin a ɗauki mataki.
Ɗantani kayakin kai, da a ce haka mutane suke, da haka da bai faru ba. Idan sun ga abin da bai kwanta musu a zuciya ba, su yi ƙoƙarin zo sanan mana ko kuma sanarwa da hukuma, da wannan abubuwan ba su faru ba.
Wannan haka yake mai gari.
Kuma yanzu bari in yi ƙoƙarin sanarwa da baturen 'yan sanda halin da muke ciki.
Ya kamata ranka ya daɗe, ai maza maza a ɗauki mataki domin har in abin da muke tunani abubuwan fashewan nan ne ya zo ya fashe, sai dai mu ce Allah ya kiyaye.
To yanzu me abin yi?
A sanar da Malam Musa.
Malam Musa? Kana jin Malam Musa zai iya aikata wannan abu?
Ai ƙwararre ne, jajirtacce kuma ya ƙware wajen cire abubuwan fashewa.
To yi maza ka je ka kira mun shi, ka ce ina kiransa. Ni kuma zan yi ƙoƙarin sanarwa da baturen 'yan sanda halin da ake ciki.
To shi kenan ranka ya daɗe.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan lamari da muke jinsa a can nisan wata duniya, yau shine ya zo same mu har gida. Ka Allah, Allah ka mana maganin wannan masifa.
Amin kawu Bala, amin kawu Bala.
Goggoji ma ta ce a yi muku jaje.
Ayya.
Eh, da ta so mu taho tare sai na ce mata a'a, ta bari idan gari ya lafiya.
Hakan ma yayi, mun gode, Allah saka da alkhairi.
Eh, sai ta zo.
Bala? Kai ne da ranar tsaka?
Easy.
Da kanka haka?
Ni ne.
To madalla.
Soja maganin wani soja.
Wannan haka yake. Ina wajen su Goggoji?
Lafiya ƙalau.
To madalla.
Abin ma da ya kawo ni kenan.
To.
Eh, ta turo ni ta ce na zo na muku jajen wannan abin da ya faru.
To madalla.
Eh, ƙwarai da gaske.
Wato Bala.
Na'am.
Mun ga tashin hankali.
Kai.
Tun da ni kaina.
Eh.
Rabon da in ga tashin hankali irin wannan. Tun lokacin yaƙin basasa.
Kamalu. Kamalu.
Nan ne?
Me?
Me ya da kai gidana bayan ka nesanta kanka da ni?
So ne na haɗa kayana.
Amma tun yaushe kai ikirarin barin makarantata? Dakata Kamalu. Ba na son wani bayani daga gare ka. Tashi ka bar min gidana.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Hawa ɗanta ne. Sai kwala sallama kake yi tun sallama farko da kai na amsa. Maimakon ka bari in jira sai sallama kake kwala mun?
Ya haƙuri ranka ya daɗe, wallahi na ɗauka baka ji ba ne ba. Ashe ba mu gaisa ba. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salamu. Me ke tafi da kai?
Wallahi wani abu ne gagarumi yake nema ya faru a garin nan namu na Daɗin Kowa. Shine mai gari ya ce in zo in sanar da kai.
To, wahala ta zo kenan.
Ban gane wahala ba, Malam Musa.
Ainihin ka ji ana nema na, to ɓaci ta yi. Ko kuma wasu tsagerin yara sun gagari mutanen garin Daɗin Kowa. Shine zaka ji ana cewa ina Malam Musa yake. Amma ni daɗi baya sawa a neme ni.
Haba Malam Musa, ka gode wa Allah mana. Haka ya nuna cewar lallai kana da muhimmanci a garin nan namu na Daɗin Kowa.
Yanzu ina mai garin yake?
Yana can ƙofar gidansa, fadarsa.
Ka je ka shaida masa cewa ina zuwa.
To shikenan.
Eh.
Kamalu.
Me?
Kamalu.
Mene? Menene?
Ashe yanzu kai ba za ka risina ka bani haƙuri ba? Saboda wuyanka ya yi kauri, ba ka ganin girmana, ba ka ganin ƙimata.
Akan me zan baka haƙuri? Bayan ka kore ni daga gidanka, kafin ka kore ni daga gidanka na yanke ba zan zauna sake zama tare da kai ba. To yanzu dan me zan baka haƙuri? Haƙurin me zan baka?
Kamal, ya kamata ka nutsu ka san abin da kake yi. Ka bar wannan munanan ɗabi'un da ka je ka jajibo, domin ba za su haifar ma da ɗa mai ido ba.
Wannan matsalar ka ce.
Kuma ka mai da jakan nan.
Eh?
Ka mai da jakan nan ce.
Me ka ce? Na mai da jakata gidanka? Sanin kanka ne na jima da yanke cewa ba zan sake zama tare da kai ba. Kuma yau ƙarshe ma kai kan mun wulaƙanci ka ce in fita in bar ma gidanka, sannan mai da kayana gidanka? Ka manta Kamalu ne?
Ba ina ma waɗannan abubuwan ba ne domin in muzanta ka ko kuma don ina ƙin ka. A'a, so nake ka bar wannan munanan ɗabi'un ka zama mutumin kirki.
Malam, ba zan mai da jaka ba. Ma'assalam.
Ai tun da ɗanta ne ya ce min kana nema na.
Eh. Eh.
Na ce to wani abu ya taso.
Ƙwarai kuwa.
To shi ne na ce ba zan yi ƙasa a gwiwa ba. Sai na taso na zo ɗin domin in ji dalilin kiran ranka daɗe.
Amma himman nan taka abu so ce, abu kuma ayaba ce. Kai kaɗai muka sa gaba a garin nan.
Ai ka san mu sojoji bayan al'umma ne. Mu ne fa muke sadaukar da rayukanmu domin al'umma su rayu, ranka daɗe.
Haƙo, wannan haka yake Malam Musa.
Abin da isa na ce a kirawo ka, wata matsala ce da ta taso mana.
Ba dai matsalar yaran nan ce masu shaye-shaye ba, ranka daɗe.
Ba wannan ba ce, domin mutanen nan da suke ta'annatin nan su ne suka babbaya da ƙura.
Me kuma ya faru?
Domin muna tunanin cewar mutanen nan su ne suka dasa mana wannan, suka sake dasa mana wannan abu mai fashewa. Saboda haka kai muka sa a gaba, kai ne za ka je ka warware wannan abu.
Soja birgima hankaka, soja marmari daga nesa. Wannan ba ƙaramin aikinsa ba ne, zai iya.
Ranka daɗe. Wannan abun fa abu ne fa mai hatsarin gaske, ranka daɗe.
Yawwa, yallaɓai. To ga kwalin can ɗin da nake gaya ma.
Yauwa Malam Musa, ga fagen aikin naka.
Ya na ji kai shiru?
Eh?
Ya na ji kai shiru?
Wato ranka daɗe. Tun muna tahowa ɗin nan sai cikina na ji ya fara murɗawa. Kafin ka ce kwabo, cikin na sai ya fara ciwo. Ni kuma bisa al'ada, idan cikin nan nawa ya fara ciwo, babu wani abu da zan iya yi bayan kwanciya, ranka daɗe.
Haba Malam Musa, ya za ka yi mana haka?
An yi maka ɗin, idan ba tsoro ba, kai ka je ka cire mana. Ai kai mara ne da kai, ko an gaya maka ni mana san raina ne?
Ya haƙuri, Malam Musa, wannan aikinka ne. Na me haka za ka dinga masa magana ɗin tuni? Ka ƙyale shi, fagen aikinsa ne. Malam Musa, dama an gaya mana cewar kai ƙwararre ne akan wannan aikin, wannan fagenka ne.
Ranka daɗe, wannan da ne kafin yi ritaya.
Haba Malam Musa, kar ka bani kunya mana. Ko ba ka bani ni? Ya zai za ka bani kunya kuma? Bayan duk a garin nan kai kaɗai ne muke ji da kai a fagen irin wannan al'amarin.
To, shikenan. Za a yi.
Kai ƙoƙari ka je ka ci gaba da aikinka.
Bismillahi Rahmanir Rahim. La haula wala quwwata illa billahil azim. Salamun qaulun min rabbir rahim. Min Sulaimanu wa innahu bismillahir rahmanir rahim. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama.
Haba Malam Musa, sai ka ce za ka kama aljani?
Dan ubanka, wannan ya fi aljani hatsari.
Ƙyale shi. Malam Musa, ci gaba da aikinka.
To shikenan.
Ci gaba da aikinka. Haba ɗanta ne. Ka ƙyale shi ya ci gaba da aikinsa.
La, ga kayan da nake nema, da a ce ban gansa ba da shi kenan yanzu ya ɓata.
Me wannan ne?
Ka gani fa.
Amma ya kamata ku rinka kulawa, ku rinka ajiye kaya haka kawai akan titi.
A yi haƙuri, ban sani ba ne, na zo wucewa ne ya faɗo a daidaita sahu.
Amma Malam Musa, an yi abun kunya.
An yi din.
Kai, yawan shi sakarai. Ashe kai baka san komai ba. Tun kafan wuce.
Samira!
Ina wannan ce ma zaunan mashahuriya take ko hanshakiya, alƙur'an ta fito, wallahi ba za ta yi ba.
Ga malam.
A sati mai zuwa cikin shirin Daɗin Kowa.
Au, yanzu kina nufin a nan tsakar gida zan yi tumbur?
Lafiya Madina?
Bunda, menene?
Sakaci da rashin kai rahoto shi yasa muka tsinci kanmu a cikin wannan hali.
Kamata ya duk inda ka ga wani abu da bai kwanta maka a rai ba, da ka yi gaggawa sanar da hukuma.
Ba wani daga wajen aiki kake, daga wajen yawo dai kake. Wadan dan kaga na fita shine ka ɗauki uniform ɗinka ka zira ka tafi can yin abin da ka saba ko?
Haƙƙin farce da mu akan kafa yake ba baba.